Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wadda ya nuna mana farkon Ramadan kuma ya nuna mana ƙarshen Ramadan, kuma yau muna ɗaya daga watan Shawwal na shekara ta 1444 hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. ‘Yan uwa masu girma, ya wajaba akan mu kasance cikin godiya mai yawa, saboda ba daga cikin mu akwai wanda muka soma wannan azumi da su, amma yanzu suna cikin kabarinsu. Allah ya gafarta musu ya ji kansu. A godiya mai yawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya shar'anta azumi, ya sanya azumi ya zanto rukuni cikin rukunonin addinin musulunci guda biyar. ‘Yan uwa masu girma, duk lokacin da aka ce an yi ɗaya, an yi biyu, har aka yi 29, to dukan muna kusantan kabarinmu ne gabaki ɗaya, muna kusantan alƙiyama. Domin lokacin da duk mutum aka ce ya mutu, ya rasu, to alƙiyamarsa ta zo. Domin babu wani abin da ya saura illa jiran hukunci, ko shiga aljanna ko shiga wuta. To rayuwarmu ta bambanta da sauran rayuwa na wa'yanda ba mu ba wajen tauhidi da ayyuka na gari. Shi sa Allah ta'ala ya ce su wa'ancan ba sa kwaɗayin saduwa da Allah, ba sa kwaɗayinsa, sun yarda da rayuwar duniya kawai, sun nutsu da ita. To wayannan su ne masu hasara. Mu rayuwarmu daban ne, rayuwa ce ta ibada. Shi sa Allah ta'ala yake cewa lalle wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai shiryar da hu da imaninsu, kuma suna da gidaje cikin aljanna, ƙoramu na gudana a ƙarƙashin gidajensu na duk abin da suke buƙata a cikin aljanna na ni'ima. Suna godiya ma Allah, ƙarshen godiyansu su ce ma Allah, Allah mun gode maka ubangijin talikai. Allah ya sa muna cikinsu. Abin da ya sa Allah ta'ala ya ɗora mana azumi domin mu samu taƙawa. Muna fata wannan takawan mun samu. Kuma takawa, abokin tafiyan takawa ikhlas, ayyuka na gari. Mutum ya yawaita ayyuka na gari, sai ya zamanto idan takawa ya samu tafiya na ikhlasi, sai ya dinga haɓaka yana girma, mutum yana ƙara ayyuka na gari. Idan aka yi rashin sa'a mutum bai da ikhlasi, to zai rushe takawarsa. Shi yasa mu dage duk ayyukan da za mu yi mu ga mun hararo yi don Allah. Allah ta'ala ce bai umurce mu ba face mu mai ibada muna matsarkake wato ainihin niyya. ‘Yan uwa masu girma, mu kula da 'ya'yanmu wajen tarbiyyansu, Allah zai tambaye mu, musamman a wannan zamani da ainihin al'amura suka canza, komai ya cakuɗe. Amana ne Allah mai tambayan kowannenmu ne. ‘Yan uwa masu girma, wannan yini da muke ciki na idi, na farin ciki, na nuna soyayya ga 'yan uwa da taimaka ma juna da taya juna addu'an ƙara wannan ibada na mai albarka, rana ce babba da aka haɗa wannan idin guda biyu. Shi yasa Annabi sun yi mana rangwame, ya ce duk wanda ya je idi ba dole ne ya zo juma'a ba, wanda ya juma'a wanda kuma bai idi ba, to juma'a ta zan dole a kansa. Muna godiya ga Allah ta'ala da yake sauƙaƙawa musulmai hanyoyi na shiga aljanna. ‘Yan uwa masu girma, akwai buƙatan mu kula da lafiyanmu, domin duk wani aiki da za ka yi na ƙwarai sai kana da lafiya. Idan mutum bai da lafiya ba zai iya aikin ƙwarai ba. Kuma kar mu jawo ciwo da kanmu. Allah ta'ala yana jarraban bayi da ciwo. Mu a musulunci mun yarda da wannan tuni, amma kada mutum ya jawo da kansa. Wanda ke da hali ya ci abinci mai kyau, ya sha abin sha mai kyau, wannan karan kansa yana tunkuɗa ciwo. Ka tsara rayuwarka yana tunkuɗa ciwo, cikin tsafta yana tunkuɗa ciwo, tsaftan jiki, tsaftan zuciya, tsaftan kaya, tsaftan muhalli, duk yana rage wato cututtuka. Wannan ciwo na malaria da ta addabi duniya, musamman Mu ƙasanmu na Afirka akwai buƙatar kowa ya ba da gudunmawa wajen yaƙanta. Ba yadda Bature yake cewa nan da shekara kaza za mu yi maganinta, wannan magana ce ta Turawa. Maganinta kawai a ɗauki matsaya da matakai na korar duk wani ciwo, amma haddada cewa lokaci kaza, wannan aina Allah ne. Allah ta'ala ce mu yi shiri, shiri na ƙarfi. To wannan shirin bai samuwa na ƙarfi sai kana da lafiya. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ke cewa mai lafiya mumini ya fi mumini mai rauni. Kana fama da ciwo, ba za ka yi daidai da wanda baya da fama da ciwo. Ko tahajjud da tarawih da aka yi ta yi, za ka samu masu lafiya ne suke yi. Ko azumin da aka yi, za ka samu mai lafiya ne zai iya, mara lafiya ba zai iya ba. Za ka mu dage mu yaƙi dukkan cututtukan da suka iya addaban mu da tsafta wanda musulunci tuni ya karantar da mu. Annabi Rahama hadisin sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Ayyub, yana cewa duk wanda ya azumin watan Ramalana ya kuma bi da ƙwaya shida na watan Shawwal wanda muke ciki a yanzu, to za a ba shi ladan iya azumin shekara. Allah muke roƙa ya sanya mu gabaki ɗaya cikin wanda za su samu wannan lada. Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashe.